Ko da kuɗinka, to fa sai da rabonka, haka wata miyar kam sai a maƙota. Kalan kirari nawa kuka sani ana ma abinci a Hausa? Kafin mu ji daga gare ku, bari na zagaya da ku mu kwashi suwalo. Ko baka da naira, ƙanshin kyauta ne, kuma ba a bismillah, musamman ga yaro mai ƙiwiya. Oh, kafin santi ya mantar da ku, ku danna mana subscribe sannan ku latsa notification, ko ba komai nan gaba za mu tafi gasa ƙumba tare. A kafta! Duk da talauci mai yawa a Najeriya, amma hakan baya hana mutanen ƙasan ɓarje guminsu a fannin abinci. Kusan ko'ina, musamman a birane, mutum baya rasa abin taɓawa. Abinci a bariki irin abin nan ne na iya kuɗinka, iya shagalinka. Lokacin da masu kuɗi ke dabdala da nama mai tsada, talaka a Najeriya na irin wannan rayuwan, aƙalla da bushmeat. Idan ma bushmeat ya ji wani haɗin, wataƙila sai an bi ka da takalminka. Wa zai gaya mana me yasa tsire fi daɗi da daddare ne? Yanzu ma har wata alaƙa aka ƙulla tsakanin mai shayi da mai tsire, mutane su sha shayi, a ci indomi da tsire, wasu ma har da chips. Ko da aka samu feƙewar farashi, shinkafa dai ita ce mafi shaharar abinci a Najeriya, bare ma ka samu dafa duka girkin mutanen Kalaba.
Kullum sai mun ci shinkafa. Mu ba ma gajiya da shinkafa.
A kawo maka abinci ka rasa gane wanne ne miyan a ciki, dole Yarbawa su ciri tuta. Duk da ba kowa ke cin amala ba, amma idan ta yi lumus tare da irin wannan miyar, ba kowane yunwa ba ne zai gangancin kama mutum a wannan ranar. Kayan kamfani dai daban da na shago. Komai daɗin sakwaran da kuka taɓa ci, idan ba na jihar Niger ba ne, wataƙila jabu ne. Kai da gani ka san komai girman ƙato mata suka sansama shi haka, ai ko dole ya fi auduga laushi.
You dey chop life, I dey die for suffer. No way. Check am well, overtake it.
Idan kana tunanin santi baya sanya hawaye, lallai baka ɗanɗana irin wannan haɗin ba. A manya da ƙananan biranen Najeriya, ko baka yi odar abinci ba, yana iya zuwa ya same ka, kuma fa a duk inda kake, ka ci ka haɗa da kayan marmari, iya kuɗinka, iya shagalinka. Tunda aka samu wannan abincin sunan shugaban ƙasa Abacha, wataƙila nan gaba za a iya samun abinci mai sunan minista Sabo na Nono. Tunda dai a Kano da naira 30 sai ka cika ƙoshi, amma fa in ji minista. A kudu ko a arewacin Najeriya, idan safiya ta yi ga talakawa, da koko da ƙosai ko fanke ake karin kumallo. Ko da yake ma na taɓa ganin gidan gwamna da ake shan koko da ƙuli-ƙuli da safe. Normal ne shan koko, kwanciyar rai. Wataƙila abin da ya sa matasan Hausawa ba su cika cin tuwo ba shine rashin 'yan wasulan sama da ƙasa. Ko da yake a gefen hanya ake wannan girkin, da wuya na iya wuce tayi, musamman da wannan dabgen.
Tauna kashi ai na masu haƙora ne mai daso.
Kullum dai haka rayuwar take akan abinci, kamar dai a asibiti, a ci da safe, ci da rana, a kuma ci da daddare. 'Yan gayu su shiga gidan abinci da fanka ko AC, talaka ya zauna a gefen titi, duka dai a ƙarshe a babban ɗakin taron Abuja za su ƙare, bayi kenan. Domin kallon wasu shirin namu, danna subscribe sannan ka latsa notification domin sanar da ku lokacin da za mu an tayo muku sabon bidiyo. Kuna iya suburbuɗo mana comments don gyara, ra'ayi, ɗaukar nauyi ko talla.